Barka da warhaka, suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu live on Qibla FM. Wannan quick episode na shirinmu mai suna Explained. Za mu yi magana game da wani immigration order wanda shugaban ƙasar America Joe Biden ya issue jiya cikin ƙasar mu United States of America. Wannan order nan wato yana target mostly US Mexican border nan wurin yake target, ko da yake akwai wasu broad magana game da wannan order na ma mafi yawancin abin da muka fahimce yana target wannan border nan. In kana anya ka fito Ghana, ka fito Nigeria ko Niger ko ina ka fito, za ka bi Brazil, za ka yi anya har ka zo United States of America. To ya kamata ka buɗe kunnuwanka da kyau, ko ka san wani danginka da ke anya yana so ya bi Brazil, ya bi Mexican border nan ya shigo America. Wannan ya kamata ka saulara da kyau ka fahimci abin da Joe Biden ya issue yanzu na on Qibla FM. Let's go. Again, ina gaida dukanku wannan quick episode na shirinmu mai suna Explained. Jiya kamar yadda kuka sani ko wasunku kuka sani, President Joe Biden, shugaban ƙasar America, ya issue wani executive order, wato wani umarni ne game da waɗanda suke shigowa America, musamman waɗanda suke biyo wannan US, United States Mexican border nan, wanda suke biyo wurin nan. So da yawa mutane suka tashi daga Africa suna bin Brazil, in suka bi Brazil su bi garuka daban-daban daban, sannan su shigo United States. To so da yawa wannan mutane along the way suna biyan kuɗi, su ba smugglers kuɗi ya su a smuggle su southern border nan su shigo cikin America. To in sun shigo ciki, lokacin za su fara fama batun takardan zama da takardan aiki. To wannan sabon doka, ko mu ce order, executive order da ya sign, Joe Biden ya sign shi jiya, inda ya ce we securing our border, zai hana wasu shigowa, ba duka ba, ba duka ba. Wato average, daily average unlawful da mutane ke shigo cikin United States 2,500, 2,500. To wannan nan ya wuce adadin da ƙasar take son ta karɓi. Ita tana son ta karɓi 1,500. To wannan 2,500 wani lokaci yana wuce wani adadin nan, domin akwai wanda suke bin daji, waɗanda ake ɓoye su cikin motoci da sauransu, amma in sun shigo shi su zo su claim asylum. To in brief, Joe Biden ya ce wannan order ya take effect yau 12 a.m. ya take effect. Duk wanda ka shigo southern border nan ko any wato point of entry, in kana son ka claim asylum, wai daga wurin ne kamata ka rubuta application ka. Tun wannan wurin nan kaka cross ba da izini ba. In ka cross wannan border nan ba da izini ba, abin da Joe Biden ya ce zai yi, za a hana ka ka zo cikin ƙasar ka zo kana neman asylum. Za ba baka dama ka yi wannan. Bi ma'ana, in wani ya smuggle ka cikin daji, in ka shigo ƙasar daga nan ka ce kana son ka zo ka fill application a baka asylum takarda domin kana da wani matsala inda ka fito, wai ba baka dama ka yi wannan. Shi yasa in kana son ka shigo ka claim asylum, in ji Joe Biden, wai ka yi shi point of entry inda aka ce ai wannan registration, wai wurin za yi. To amma ya ba da wasu exception. Exception shine mutane waɗanda yake suna da medical condition, wato wani tsananin ciwo, ko a'a wani ne da yake in an koma da shi inda ya fito an zai rashin rayuwan shi, or wannan serious wato abu ya same shi, matsalan da zai je huskanta wurin shi nan abu babban abu ne, ya kamata ka tabbatar. Amma inda aka kama ka wani matashi ga kanan lafiyayye, ka je ka labe cikin ƙasar wai kana aiki ko kana wani abu dai, rayuwanka za ya koma da kai inda ka fito kuma a hana ka ka zo ka fa wannan application. Sa'an nan kuma in an koma da kai ƙasar ka, za a banning ka for 5 years. In cikin wannan shekaru 5 in ka dawo ma, anyan da ya dace Ba bari ka apply for asylum. Misali, ka shigo illegally, sha ka koma da ka kasar ka domin ba ka je ka claim wannan asylum at the point of entry ba. To wannan lokacin in ka sake dawowa bayan shekara ɗaya, in ka bi anyan da ya dace, ko da ka bi anyan da ya dace, za a hana ka ka yi har shekara 5, ba baka dama, 5 years. Shi sa ya ce kowa ya bi wannan umarnin, kowa ya bi wannan order ga. To mutanen wato Republicans, su Donald Trump, sun buga bayan shugaban kasa, sun ce wai ba su yarda da wannan decision da ya take ba. Cikin maganan da Joe Biden ya yi jiya, ya yi wani magana, ya ce shi Donald Trump da kuma Republicans su yi mishi tarko. Tarkon da suka yi mishi ne shine mutanen Congress, Republicans da Democrats, sun sami wani yarjejeniya wanda za su yi aiki tare su address issues da ke southern border nan. To an zo da wannan abin an passing shi, yanzu sauran Republicans su support a kawo kan desk na shi wato President Biden ya sa hannu, amma she suka ki wato kawowa, suka ki kawowa. Joe Biden ya ce wai dalilin abin da yasa suka ki kawo mishi wannan ya sign domin su yi wannan aiki tare, wai domin yana cikin abin da shi Donald Trump yake so ya use election, ya ce Joe Biden ya buɗe southern border nan ya get out of hand, ko wani ya shigowa ba control, ba hana mutane, etc. Wasu na son su use as electoral wato argument. Wasu sa farko da suka yarda sun yi aiki da shi, sun yadda za a kawo mishi sa hannu, amma daga nan sai shi Donald Trump ya je kan social media ya rubuta ja kunni Republicans kar su support wannan abin. Kuma wannan maganar Joe Biden gaskiya ne, gaskiya ne, domin shanin immigration yana cikin ababa kidayayyu wanda shi Donald Trump zai use against Joe Biden wannan takara na shekaran ga 2024. Yana cikin ababa kidayayyu. Shi yasa Joe Biden, shi Donald Trump ya jawo kunnuwan mutanen da suke cikin jam'iyyar na siyasan shi Republicans, ya gaya musu kar su taimaka ma Biden ya gyara wannan abin. Wannan selfishness ne, amma siyasa kuma ne, domin abin ya gyaru in ya zo sun kama shi Trump matsala kenan. Shi Joe Biden kuma da ya gane wannan games da suke play, shi ya ce no, yana da dama a matsayin shi shugaban kasa ya use executive order ya achieve wasu limited wato restrictions da zai sa on asylum. Daga nan ya shiga ya je sign wannan order nan. Tun lokacin da ya sign wannan order har yanzu nan akwai wasu mutanen da suka ce sun kai shi kotu, sun kai shi a Joe Biden court, su je su nemi bukace kotu ta invalidate wannan executive order nan, ya so a koma kada a penalize mutanen da suke shigowa illegally. Shi kuma wannan abin ya dame shi a siyasance, it's not good for him, it's not good for him. Amma Republicans sun ce wai ba za su taimaka mishi ba, shi kuma ya sign wannan order. Yanzu maganan za shi court. In ya je court, sun decide wannan order nan legally ne ko dai illegal order ne, yana nan within authority na president ko dai ya je too far. An gane, shugaban kasan yakan yi sign wannan executive order nan, amma kuma kotu ta zo da ce ba ta yarda ba. Kamar misali, wani lokacin da shi Trump, Donald Trump ya ci mulkin shugabancin ƙasar, da ya ci wannan zaɓe, da ya zo kan mulki, cikin ababen da ya yi na ya address wani immigration issue nan shine mai ya zo ya kawo sunayen wasu garuka. Wannan garukan nan she ce mutanen da suka fito wannan garukan in sun biyo suna neman asylum, ba za a ba su dama su shigo ba. To she abin ban mamaki, she kasance wannan garukan da ya lissafan duka kuma majority mutanen garukan musulmai ne, musulmai ne. Shi aka gan kamar a'a, nan Donald Trump ya target musulmai ne, ya deny su equal treatment ka su shigo ƙasar. To an je kotu an argue wannan, kotu kuma sun pause, suka ce mishi wannan decision da ya take nan illegal ne, suka yi wulgi da shi. Example kenan, shugaban kasa kana ka sign order, amma tafi kotu a ce ba aiki da shi. Amma until kotu Ta sa wani stay kan wani order nan. Joe Biden abin da ya faɗi an aiki da shi. Kai da kake anya daga Brazil, South America, za ka zo ka cross wannan border nan, in kana son ka seek asylum, wai ka yi shi, ka sa hannu kan papers da za a baka, ka register, ka claim asylum na wurin. Amma in ka shigo illegally, ba ka yi wannan ba, daga baya in ka zo kana son ka claim asylum, in kai wasa za a kama ka daga wurin sha kuma da ka kasanka. Isa ya kamata wannan kowa ya fahimce, kowa ya fahimce wato wannan abin da ake ciki. Wani bawan Allah ya jefo wani tambaya yanzu da ya ce wai shi ina gan Donald Trump yana da wato chance ya win wannan election 2024. Kamar da kuka sani, Cable FM headquarters ne inda wannan abin da muna fafasawa, kamar da muka yi muku elections da aka yi baya, muka gwada muku inda za bi, wa zai ci, dalilin abin da mai shi zai ci, kuma an waye gari waɗanda muka nuna za su ci dukkan su kakaf sun ci mulkinsu. Haka kuma ne yanzu wato na kuma fahimce wanda zai ci wannan election na 2024 tsakanin Joe Biden da Donald Trump. Mun zo nan Cable FM na muku bayani yadda ya kamata, amma ba wannan lokaci ba, domin yanzu nan muna explain wannan policy na asylum nan. Kuma wanda kake anya zuwa, wato muna wishing ka safe journey, amma ka kuma tausaya ma kanka, kaka bar wasu su yaudare ka ko su yaudare ki, domin akwai wasu daga southern border nan da suke smuggle mutane, suna karɓan kuɗi su tura ka. To in dai ka ci bashi ne, sai ka je ka biya su, suka turo ka, ba ka je ka register ba, daga baya ka kamo ka, aka koma da kai ƙasar ka, kaga ka kama kanka aiki, akwai matsala. Shi yasa a bi doka, a bi doka, a bi doka. Kuma wanda aka exempt su cikin mutanen da wannan doka bai aiki kansu, kamar da na fada, wanda kake da citizenship, kai citizen ne na United States, shi kaya ka biyo southern border nan ba question. Sa'an nan kuma banda wannan, wanda kake da green card, shi kuma kaya ka biyo ka shigo, no problem. Amma wanda ba su da wanga wato takardu, bi ma'ana na passport kasa da kuma green card da sauransu, ka bi dokan. Akwai wani kuma da yake ana ba su executive exemption, su kuma different. Amma cikin wanda kuma aka ce an yafe mishi, wannan doka bai aiki kan shi, shine yaro ko yariya karama wanda aka zo aka ganta daga border nan, ba baba ba umma. Wannan lokacin nan ana dokan yaran nan ne a shigo da su, a sa su hannun officials, a duba su, a duba yadda za a yi allocate danginsu, either inda suka fito ko cikin ƙasar America, one way or the other an yi wannan aiki. Amma in kai ba yaro ba ne, an koma da kai. Amma ya kasance umma da diya suka billo wannan border nan, sai aka declare kaman umman nan ko baban nan ba su da wato case, ba su da wani evidence da zai qualify su a ba su asylum, wannan lokacin nan yaro nan da yariyan, jinjira da jaririn, an bari mahaifiyansu ko mahaifinsu su koma da su back to Mexico, in ji Joe Biden. An bari su koma da su. Shi sa wannan yana da very broad, amma mun summarize muku maganan nan yanzu. Ba da jima ba mun samu lokaci mun zo mu yi more extensive explanation na wannan wato executive order da Joe Biden ya saki. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba, kamar da na fada, kun ji mu on Cable FM. Website mu na Cable FM shine www.cablefm.com. Na ce muku salam.